والمرسلين سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna godiya ga Allah wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci, ya ba mu dama halartar wannan majalisi namu a wannan bigire, wannan masallaci namu mai albarka, sannan kuma a cikin wannan wata wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa. Alhamdulillah, yau Hausawa suna cewa a kwana a tashi, yau muna 6 ga watan Ramadan. Ma'ana domin yau mun kai 6 ko muna 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya daidai da har ila yau 6 ga watan March, then January, February ko sai March. Shi ma hijira Annabi Isa wanda yake miladiya 2025, in ya inganta kamar yadda ma'abota tarihi suke bayani. To alhamdulillah, in ba manta muna cikin Suratul Munafiqun. Wannan sura mun karanta daga aya ta farko har zuwa aya ta 7, za mu tashi ta 8. Ta 8 ɗin ma mun fara bayani sai aka nuna lokaci ya yi, da haka saboda ba mu san ma'ana mu riƙa wuce lokacin. Aya ta 8, Allah ta'ala yana gaya mana da irin halayen munafukai da ɗabi'unsu wanda suke marasa kyawu, inda Allah ke cewa ya kulo da la'in raja'na ila al-madinati. Su munafukai suke cewa wallahi idan muka dawo zuwa Madina, kamar yadda bayani ya gabata, wani yaƙi ne daga cikin yaƙuƙa, gazwat Bani Musala, shine wasu mutane ne na Banu Harisa bin Abi Dirara. Shi Abu Dirara shi mahaifi ne na Juwairiya, ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matsala ta haɗa shi da wani daga cikin Ansar, shi muhajiri ne. Labari ya kai ma wannan munafiki, shugaban munafukai Abdullahi dan Ubay, sai ya ce ba mu aboci Annabi Muhammadu ba, domin shi a wurinsa saboda ƙin musulunci da ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma sahabna Muhammadan, ai ba mu aboci Muhammadu ba illa li taldama wujuhana, sai don inda ya zo da shi da ma'ana sahabbansa su maru fuskokinmu. Suka ce wallahi ma mislana illa kama qala al-qa'il, mu dangane da su bai zo ba sai dai kamar yadda mai faɗa ke faɗa, sammin kalbaka ya kulu, ka ciyar da karanka, ma'ana da ya ƙarshe ya cinye ka. Wannan haka wannan shugaban munafukai ya faɗa. Amma wallahi la in raja'na ila al-madinati, ya ce wallahi idan muka dawo Madina, la yakhrujanna al-a'azz minha al-azal, ma'ana masu daraja za su fitar daga kaskantattu, ma'ana al-a'azz su ne yan gari, al-azal kuma su ne ma'ana baki. Haka wannan munafiki yake nufi. Wannan bayanin muna nan maimaita shi ne, mun yi shi, amma lokacin da ya faɗi wannan magana, sun makala da kawai ma za fa'altum bi anfusikum, don ya ƙara zuga mutanen sai ya ce to mai kuka aikata? Shine ya ce ai ba abin da ya sa laifinku ne, ku ne kuka lizimtar da su a garinku. Wa qasamtumuhum fi amwalikum, kuka raba dukiyoyinku kuka ba su. In ban manta ba, farkon tarihin abin nan, tarihin al-muhajirin wal ansar.
Yanda su allazina awaw wa yanda suka taimaki muhajirin, wani ya raba gidansa ya ba muhajirin, rabi ya raba dukiyarsa, wani ma an kai matuƙa cewa wani in yana da mata uku zai iya saki ɗaya, ko kuma ya ce ma muhajirin ma'ana wacce yake so ya saka dan shi ma ya aura. Ya ce amma wallahi lau amsaktum anhu fadla ta'am, da a ce irin sauran abincin da na kun ɓoye, taimakon da kuke musu kun bari, agajin da kuke ba su ku hana, da tahawwalu min indikum, da sun juya daga garinku. Wala tunfiqu alaihim, kar ku yadda ku ciyar da su daga yanzu, hatta yanfadu min hawli Muhammad, har sai sun watse, kowa ya kama abin da ke wajensa. To lokacin da yake faɗa haka wannan munafikin Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul, fa sami'a zalika Zaid bin Arqam, sai wani daga cikin sahabban manzo Allah ana ce mai Zaid dan Arqam, sai ya ji Ubay bin Salul na faɗan wannan magana, sai ya tashi tsam, sai ya je ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira Abdullahi dan Ubay, shine ya ce anta sahibul kalam allazi balagani anka, kai ne ka faɗi wannan magana wanda aka gaya mani, kai ka faɗa? Shi kuma da yake munafiki ne, fa halafa annahu ma qala shay'a, ya rantsuwa da Allah ce shi bai san ma wannan magana. Wa ankara, ya musu, amma da ƙarshe Allah ta'ala ya kunyatar da shi, kamar yadda yake akwai ruwayan hadisi na Imam Bukhari ya tabbatar da wannan daga Zaid din dan Arqam, ya ce mun kasance a cikin wani yaƙi daga cikin yaƙoƙa, na ji Abdullahi dan Ubay yana faɗan wannan magana, la tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfadu min hawlihi, wa la in raja'na min indihi la yukhrijanna al-a'azz minha al-azal. Na yana faɗan wannan magana, fa zakartu zalika li ammi, sai na gaya ma kawuna, aw li Umar, ma'ana ko sai na gaya ma Sayyidina Umar. Fa zakarahu lin nabi, shi Umar kuma ya ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa da'ani fa haddathtuhu, sai manzon Allah ya ce to a kira mashi Zaid bin Arqam. Da aka kira Zaid ya tambaye shi, ya bashi labari. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Abdullah bin Ubay, manzon Allah ya aika wajen Abdullahi dan Ubay da irin ya nashi cewa ko kuka faɗi wannan maganar? Abdullahi dan Ubay ya ce wallahi ba su faɗi wannan magana ba. Zaid bin Arqam ya ce fa kazzaba ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa saddaqa. Manzo Allah ya ce to kai ƙarya, Abdullahi dan Ubay shi ke da gaskiya, ya ce bai faɗa ba. Wannan shine adalci, ba ka ce wai duk naka ba ne komai da gaskiya sai ka bashi. A'a, shi zai abin da ya ce ba a saba ne hammun lam yasubni mislahu, bakin ciki ya same ni wanda bai taɓa samu na ba irin shi. Na zo na faɗi gaskiya, na kawo magana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ƙaryata ni dan saboda wancan munafikin ya rantse. Wannan ya nuna manzon Allah ma bai san gaibu ba. Da sai ya ce a ka fa faɗa. Fajalastu fil baiti, zai ya ce na zauna a cikin gida ina ta fama da bakin ciki. Sai Amina ya ce ma aratta illa an kazzabaka Rasulullah wa maqataka. Yace na san ba abin da ya dame ka ya sanya ka ka kasa fita daga gida sai don manzon Allah ya karyata ka kuma ya zarge ka. Ana cikin wannan halin fa anzalallahu ta'ala idza ja'aka almunafiqun, sai Allah ya saukar da wannan sura kusan da guda. Fa ba'asa ilayya nabi, sai annabi ya aika ce a kira Zaidu. Fa qara'a, sai ya karanta wannan, ya ce inna Allah qad saddaqaka ya Zaid, ya ce lalle Allah ya gaskata ka ya Zaid. Kenan ya karyata wancan munafikin Ubay Abdullahi bin dan Ubay dan Salul. Idan ya ku bayan Allah, ɗabi'a ta munafunci mummunar ɗabi'a ce wanda yake musulmai, dukkan musulmi na ƙwarai ya nisance ta. Da haka shi Abdullahi ɗan mai shi yake cewa idan mun dawo zuwa Madina, ma'ana masu daraja za su fitar da kaskantattu. Shine Allah ta'ala ce walillahi izzatu, ba sani izza da rinjaye ta tabbata ga Allah, wali rasulihi da kuma manzansa, walil mu'minina, izza ta tabbata ga masu imani, walakin al munafiqina la ya'lamun, sai dai su munafiqai ba su san haka ba. Da haka shi yasa suke ta shiga da fice, suke ta ƙoƙarin kulle-kulle, suna ƙoƙarin kulle sharri ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna ƙoƙarin shirya wa musulunci gadon zare, gadon zare. Ba san cewa izza da buwaya na Allah ne da manzansa da masu imani ba, ba san haka ba. Bayan Allah ta'ala ya kwaranye mana da halayen munafukai, sai Allah ta'ala ya tsoratar da masu imani da abin da zai zo nan gaba, ya hana su kasu yadda su kamantu da irin kamannu na munafukai wajen ruɗuwa da dukiya ko kuma wajen ruɗuwa da 'ya'ya. To kada mumini ya yarda ya ruɗu da wannan. Shi ne Allah ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
To sai Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Nan Allah ta'ala yana kiran masu imani ne kawai a keɓance. La tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, haka nan kada ƴaƴanku su shagaltar da ku, an zikirin game da zikirin Allah. Malamai suka ce abin da ake ne da zikirin Allah, wasu daga cikin malamai suka ce su ne as-salawatul khams, sallolin nan guda biyar. Kada mutum abin da ya shafi kasuwanci, ila ko ofis ɗinsa ko gonansa ko wani abu ya shagaltar da shi, lokacin sallah ya yi wazana ya zo, musamman da Allah ya hore mana al-mukabbirat as-sautiyya, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma yana ji, hayya kai hayya ala sala, hayya ala fala, yana ji. Ya zama wannan hidimar dukiyarsa, gona ne ko kasuwanci ko ofis ko nema menene, ya zama ya shigaltar da shi. Wasu ka ce a zikirullahi amun, zikirullahi da aka ce ya haɗa komai da komai. Imamu Hassan al-Basri, Allah ya kansa, a cikin Al-Libabu fi Ulumil Kitab ya faɗa, ya ce huwa jami'ul fara'id, shi ya ce zikirin Allah ya haɗa dukkan abubuwa wanda yake aka fardanta ma binnan mukallafi, ya haɗe duka. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ya zan dukiyarsa ta shagaltar da shi, shine wa man yaf'al zalika, ko ƴaƴan sun shagaltar da shi, saboda yana tunanin ina za ka nema abinci, ina ka fito neman abinci, ai ko ƴaƴa sun ta ko ina, shi baya da wani tunani, neman abinci kawai. Saboda mene? Yana tunanin 'ya'ya, bai san ma Allah ta'ala ce innama amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ta'ala yana cewa innama amwalukum, abin sani kawai dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yayanku, fitna, fitina ce, in ji Allah. Wallahu indahu ajrun azim, shi Allah a wajensa ne lada mai girma yake, lada mai yawa. Da haka kada ‘ya'yanku da dukiyoyinku su shagaltar da ku game da ambatan Allah. Duk wanda ya aikata haka, fa ulaika, to irin wannan masu haka, humul khasiruna, su ne masu hasara ta ko in ji Allah. Allah ya tsare mu. Kenan kada mu ce ga wai gwaninta ne, ba dare ba rana shi ne ma abinci, wajen ibada bai damu da shi ba, yana ganin wai shi ya kware. A wajibi ne ya zama kana kulawa da ibadanka, kuma kana kulawa da neman abin da za ka ci da kanka da iyalanka, kuma na halas. Ka yi ƙoƙarin wannan.
Kai ya zama sun shagaltar da kai, ka manta da ma'ana ibadarka, ka manta da mahaliccinka Allah madaukakin sarki. Sai Allah ta'ala ce:
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am, to Allah madaukakin sarki ya ce wa anfiqu, ya ku bayan Allah ku ciyar, fi zakati, wajen bayar da zakka, wa gairi hali wajen zakka. Kenan bayan mutum in Allah ya bashi abin da zai fitar zakka, to ya fitar da zakka ake nufi, ya ba wanda Allah ya ce ya ba. Sannan wa gairi hali aka ce abin da ya shafi sadaka kenan ta abin da ta tatawwu'i wanda mutum zai yi ko ya taimaki bayan Allah, wannan wanda ba zakka ba kenan. Kuma za ku yi wannan ne inji Allah, mimma, ba duka za a kwashe ba, mimma min ɗin nan malamai suka ce tab'idiyya ne, daga wani ɓangare wanda muka azurta ku da shi. Ku yi wannan ciyarwa min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta zai kema ɗayan ku. Ku yi wannan ciyarwa inji Allah. Idan har mutuwa ta zai kema mutum, a yayi abin da Allah ya bashi dukiya bai fidda zakka ba, na noma ne, na kuɗi ne, na dabbobi ne, to in har Allah ya bashi dukiya ya zan ya ki fidda zakka ɗin, ko kuma ga dukiyan baya fidda zakka yadda zai taimaki bayan Allah ya ki taimaka, fa ya kula rabbi, to irin irin sai zaka suna cewa ya Ubangiji, laula akhartani, me ya hana dan jinkirta mani, mene halla akharta, me yasa ba za a dan jinkirta mani ba ya Ubangiji, ila ajalin qaribin, ya zuwa wani ajali makusanci, in an dan saurara mani yanzu sai a bani lafiya in koma shiga kaiwa da komowa na, fa a sadaka, sai in sadaka, wa akun min salihin, in zama daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Wani wasu malamai suka ce a tasaddaqu bi zakat, shine in fitar da zakat ba da ita kamar yadda Allah ya ce. Wa kun min salihin, wasu malamai su ce wa bi an ahujja, in dukiyar ne shi ba ya tunani Allah ya hore mai abin da zai aikin haji ki duk da zakka wanda bai fitar da ita ba, to mala an ce man mana zakata ukhiza minhu karhan, wanda duk ya hana zakka inda akwai hukuma na musulunci a karɓi zakkan da tsiya, ko da zai kai wa zuwa salwantar ran shi. Domin sai na Abubakar ya karɓi zakka, ya yaki wanda suka hana zakka. Amma man taraka alhajja wallahu hasbu, duk wanda ya zan Allah ya bashi dukiya amma aikin haji, an ce to Allah ya san mai ba, an ce a mai wani hukunci ba mamaki, kila yana da wani ciwo a ɓoye wanda yake ba sai ya gaya wa mutane ba, kila yana da wani larura. To amma an ce wallahu hasbu, Allah ya san mashi, shi ba wani fage wanda aka ce a'a a tilasce shi komin ya tilas iya ya sai ya je aikin haji, ba a ce a yi masa wannan ba. Abdullahi dan Abba zai ce wani mutum bai taɓa takaituwa ba Allah ya ba shi dukiya ya ƙi ba da zakka, ko kuma Allah ya ba shi dukiya ya ƙi zuwa aikin haji. Domin Allah ya baka dukiya ta zama farilla ne kamar yadda sallah take aikin haji. Ba mutum ga dukiya mai ya ce to ai mu Allah bai kira ku, to wani kira kake so ya maka bayan Allah ya baka dukiya? Sai dai irin abin da ka ba kana so yana ta kwana ba kira ba, kawai san zuciya ne. Sai dai in ka buga ka buga kamar irin wannan zamanin aka ce kayi nan kayi nan ka rasa yadda za ka yi ka samu kujera, to shi ma baɗin ka sake inda hali, kar ka bari ko da yaushe. Da haka duk wanda ya taƙaitu ya ki bayar da zakka, Ko ki aikin haji bayan Allah ya baka dukiya wanda za ka fi da zakka ko kuɗin da za ka je aikin haji. To Abdullahi ɗan Abbas zai ce ba wanda zai wannan illa sa'ala raja'a inda mutu, sai ya roki Allah ya dawo da shi duniya lokacin da zai mutu, saboda irin bala'i da irin musiban da ya gani. Sai ya roƙi ina ma a ce Allah ya dawo da shi duniya ya gyara ayyukansa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Shine Allah ta'ala ce wa anzirin nasa, ya Rasulullahi, kai mutane gargaɗi, kai mutane wa'azi, ka tunatar da su yawma yatihimul azab, ranar da azaba zai ke masu. Yaushe kenan? Ranar kiyama. Wasu malamai suna cewa a lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai zara ran mutum, fa yaqulu allazina zalamu, sannan waɗanda suka yi zalunci za ka ji suna cewa rabbana akhirna, ya Ubangiji mu a dan jinkirta mana, ila ajalin karib, ya zuwa wani ajali wanda yake makusanci. In an jinkirta mana muka koma nan da nan ba da daɗewa ba, nujib da'awata ka, za mu amsa kiran ka ya Allah wanda ka aiko manzanninka da shi, wa nattabi'ur rusul, kuma za mu bi manzannin. Sai Allah ta'ala ce awalam takunu aqsamtum, ashe ba ku zamo ba lokacin da manzanni na suka zo suna muku wa'azi kuna rantsuwa min qablu, tun gabanin mutuwa ta zanke ta same ku, ko kuma tun gabanin kiyama ta tsaya, kuna cewa malakum min zawal, ai ku ba za ku kushe ba a wanda daga wannan duniya. Ai kuna cewa daga duniya ne sai Kaduna, kamar da wasu ke cewa. Haka za ka ji suna cewa. To kenan duk wanda ya hana zakka, ya ƙi aikin haji, to yana daga cikin azzalumai. Shine fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suka zalunci kansu ne za ku ce suna cewa rabbana akhirna, ya Allah a ɗan jinkirta mana, ila ajalin qarib, ya zuwa wani ajali makusanci, mu amsa kiranka ya Allah, mu bayar da zakka kenan, mu yi aikin haji, wa nattabi'u rusul, kuma mu bi manzannin Allah. Sai Allah ta'ala ce shin ba ku kasance ba kuna rantsuwa ku ba za ku gushe ba daga wannan duniya? Allah ta'ala ce irin waɗannan hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ta'ala su irin waɗannan su ne wanda hatta idza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da ɗayan mutuwa ta zo ma ɗayansu, qala rabbi irji'uni, sai ce ya Allah a maida ni duniya, ya Allah a maida ni duniya, la'alli a'malu salihan, ko na aikata aiki na ƙwarai kenan, in bayar da zakka, in yi aikin haji, fi ma taraktu, cikin abin da na bari. Allah ta'ala ya ce kalla, ya ce a ina, ai bakin alƙalami ya bushe. Innaha, irin wannan maganan da suke faɗa, kalimatun, Allah ya ce kalma ne, huwa qailuha, shi mai faɗanta, kar ya manta, wa min wara'ihim, bayan su irin masu waɗannan kalman, barzakhun, akwai wani tsari, domin duk wanda ya mutu to ya shiga barzakhu, akwai wani shamaki an kare tsakanin shi da duniya, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar da za a tayar da mutane, har zuwa ranar kiyama, ba mutum dawowa duniya. Allah ta'ala shiryar da mu. Da suke faɗan wannan magana, sai Allah ta'ala ya ce musu
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Sai Allah ta'ala ya ce da su walan yu'akhkhira Allahu nafsan, ai Allah baya jinkirta ma wata rai, idza jaa ajaluha, har in ajalin wannan ran ta zo. Duk wanda kaga ya mutu ajalinsa ne, in kuma lokacinsa ya zo Ba makawa, ko da ciwo ko ba ciwo, yana gida ko yana jeji, yana halin tafiya ko kuma yana gari, to babu shakka sai ya mutu har abada. Domin shi aka zo da lan, walan yu'akhkhira Allahu nafsan, har abada Allah baya jinkirta ma wata rai, idza jaa ajaluha, in ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah shine masani ko mai ba da labari game da abin da ta aikata wannan ko take aikata wannan ran. Bi ta aikace bima ta'maluna, bi abin da take aikatawa, ko kuma a karanta wa abin nan biliya ka ce wallahu khabirun bima ya'malun, Allah shine mai ba da labari game da abin da suke aikatawa. Kenan in har ajalin bawa ya zo, to ba makawa sai ya mutu. Ba wani likita ko wani wane ne ko wani mai hikima ko wani mai magani wanda zai hana shi mutuwa. In ka ji ana magani, maganin kuma yana aiki, to da sauran rayuwa ne. Amma matuƙar ba sauran rayuwa, ko an yi maganin ba zai amfani ba, ko mun ƙwarewar likitan ba abin da zai iya yi. Ruwaya daga Abin Darda ya ce wata rana ana ambata mana ko ana mana wa'azi da wannan aya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da shin mutum ana ƙara mashi kwanuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce az-ziyadatu fil umri